Ni dai ba abin da zan ce da wannan abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai mun san jihar Kano muna zaune lafiya. Kuma zaman lafiya nan da muke yi mun same shi ne sanadiyar ba wanda ya damu da wani abu face ya nemi abin da zai rufa kansa asiri. Saboda mu mutane ne masu son zaman lafiya. Don ko ji muka ana tashin hankali, mu buƙatar mu a daina, ba wai a ci gaba da yi ba. Wannan abu da gwamnati ta ɗauka, wannan mataki da gwamnati ta ɗauka, to wai in yi tambaya, akan mu 'yan arewa su ta ɗauka koko akan mutanen gari? Mu in akan mu ne, mu gwamnati sauƙi ta saman mana. In kuma akan mutanen gari ne, to ta ƙara tsoma mutane cikin bala'i da garari.
Gaskiya mu yanzu wannan hukunci da aka yanke gaskiya mana tsauri da yawa. Sai da ce wannan hukunci ya kai kamar ƙarfe 11 na dare, to shi ne nan zai dan mana dama dama. Duk da dai ni ba wai ina aikin dare ba ne sosai, ƙarfe 10 ma na tashi da
Wannan abin da aka ce za a gudanar na wannan doka ta ƙarfe 10, abin gaskiya fi sabilillah ya shafi kowa da kowa. So ba wai mu kanmu 'yan adaidaita sahu ya taɓa mu, ya taɓa mu magana ta dan Allah. To amma me al'umma ma gaba ɗaya na jihar Kano ya taɓa, saboda akwai masu larura, kuma mafi akasari masu ƙaramin ƙarfi su ne majority a wannan jihar Kano. Don haka gwamnati ya kamata dai ta tsaya ta duba ta yi adalci a cikin wannan dokar. Ya kamata a ce an ɗan ƙara lokaci ko da ya kai 11 ne.
Gaskiya ni dai a ra'ayina sa wannan dokar gaskiya ba ci gaba ba ne. Saboda in dai maganar da ake ne akan wannan abin da yake faruwa, ba wannan hanyar ce wacce ta dace a fito da ita ba. Ba sa dokar ƙarfe 10 ita za ta hana abin da ake ba.
Gaskiya ta dama zai hana mutane ayyukansu da yawa. Problem ɗin ma ba ma iya mu kaɗai masu mashin ba, har 'yan kasuwa. Akwai wanda shi da yawa sai ya kai irin 11 har zuwa 12 suna kaiwa a kasuwa, suna cin kasuwar su, business ɗinsu. To kaga ƙaddara kenan mu muka tashi ƙarfe 10, to wa zai dawo da su kenan gida? Kaga at least kowa zai tsaya da kan business ɗinsa ƙarfe 10, wasu za shiga ra'ayinsu. Amma ba wannan ne babban matsala. Babban matsalar akwai baƙi da suke shigowa daga garin Kano suna sauka a tasha. Wani zai sauka 11 na dare, wani 12 na dare. To in suka sauka 12 na dare a tashar, waye zai ɗauke su ya kai su gurin da suke buƙata? A tasha ake so su kwana ko kuma za a gwamnati za ta ware musu wani guri na ɓangare na daban a tashar in sun sauka?
Gaskiya wannan doka ya shafe mu sosai sosai, saboda har ga Allah mu wajen business ɗinmu wani lokacin kasuwanci baya fara ci sai wajen ƙarfe 6. Idan muka fara business muna iya kaiwa 12, 11:30, wani lokacin ma 12:30, sakamakon yanayin ciniki. Wani lokacin ba mu ciniki da rana sai dai da daddare. To idan ya kasance an ce ba mu da abin hawa, ba mu san ya za mu yi ba, tunda mu dai ƙarfin mu bai kai mu sayi mashin ko mota ba. To muna roƙon gwamnati da ta duba ta gani, in dai akan wannan ƙwace ne da ake yi, ya kamata a ƙara samun ƙara ƙirƙiro wasu kakin na musamman jami'an tsaro wanda za su kula da yanayin. Ai wani lokacin mutum ma ana iya gani, da ganin shi zaka iya gane shi mai gaskiya ko mara gaskiya ne.
Wannan doka ni da na gani gwamnati ta kafa, ya kamata a ce a duba shi din ya yi daidai. Ganin cewa yadda ake yi wa mutane ƙwace, wasu ba sa karɓar babur ɗin su fita aiki sai lokacin da ya kamata ƙarfe 6, 7 sannan suke karɓa, ba aikin suke ba, ƙwace suke yi, shine aikin su kawai a kai.